A malamai suna cewa idan za a yi sadaki, ana da hanya guda uku na yin sadaki. Akwai sadaki mafrud, akwai sadakin da ake so a ambace shi, a yi ciniki a san nawa ne. 300,000 ne, eh na amince, ita ma ta amince. Ko kuma iyayenka sun tuna da iyayen yarinya, an amince, kowa da 300,000, kowa ya yadda. A 400,000 ne, kowa ya yadda. 500, kowa ya yadda. Wannan an ambaci adadin abin da za a bayar. Akwai sadaq maskut, akwai sadakin da za a yi shiru, ce to ɗana ya ga yarka yana so, to ba damuwa na bayar shi, to ya magana sadaki? Suka ce a ba damuwa, kawai abin da ya sauka kawai a kawo. Yanzu nan kaga ai ba a yanke nawa ne sadakin ba ko? To yanzu anan za a bada sadaqul mithli ne, za a kimanta irinta, tsaranta, sa'anninta, ƙawayenta, qualification irin nata da wayewarta, nawa ake ba su sadaki, haka za ka bayar. Eh, akwai sadakin da kuma ake yi ko dai a yi shi an masa iyaka, ko a masa iyaka ba amma kuma ba shi. Shi yasa kake ga idan kai daura zaka ji an ce Muhammad ya auri Fatima bisa sadaki 200,000 na ƙadan ba ajalan ba. Kenan an bayar, an ciki, an irga, ba bashi ba. To ya halatta a ɗaura aure da sadaki bashi. Ku yi da ita akan idan ta zo gida za ka bata, shikenan sai a ɗaura aure. Idan an zo gida sai ka ɗauki kuɗinta sai ka danƙa mata, ko ka saki da sai ka biya. Dan shekaran jiya maka kes da wani ya auri mace, sun yi magana akan sadakin, an yi aure zai bata, ya ki bata sadakin, aka zo aka fara rigima, faɗa aure har da duka. Bayan ya mata duka kuma ya sake ta. To yanzu aka tambaye ni a matsayin wannan kuɗin, nace a dole ne kuɗin ta ya bata, wani hakkinta ne dole tunda ya tara da ita. An gane? Da aka jumhur kamar Ibn Taymiyya ya tafi akan cewa bai yiwuwa a ɗaura aure babu sadaki, a ce mace ta ce ta yafe sadakin kuma ba za ta karɓa da sunan sadaki, bai yiwuwa aure da haka. An gane? Sannan a hujjojin da malamai suka ce dole a bada sadaki, ba zai ɗaura babu sadaki ba, shine faɗin Allah da ke cewa atun nisaa saduqatihinna nihla. Allah ya ce ku ba wa mata sadakin su, dole ne. Nihla shine wajib, ku ba wa.